Da Sauran Rina 2 Episode 1. A littafi na ɗaya, episode 11, mun tsaya a daidai inda Yeshuwa take cewa, "Don Allah Sani, ka raka ni gidan in je in ɗauko ɗana." Yake cewa insha Allahu zai raka ta in ya tashi komawa sai su tafi tare. Hankalin Yeshuwa a tashe yake, ta dinga Allah Allah Sani ya yi shirin komawa Kano. Kullum mafarkinta ita dai ta ga ɗanta tun da mijin nata ya rasu. Har Buhaila take ba wa labari, ita dai da yake yarinya ce ƙarama bata damu ba, kallon babar ta kawai take. Sai dai in ta ga tana kuka ta dinga tambayar ta wai waye da ke ta. Wata rana ta ce da ita, "Buhaila, in duka ne ke sa mutum ya zub da hawaye, ko za a kashe ni da duka hawaye na ba zai zuba ba. Abin da ya same ni har kika ga ina zo hawaye haka ya fi duka ciwo a zuci. Saboda shi duka in an wa mutum shi ba kuka za ki ga yayi ba, sai dai ya yi ta ihu saboda zafin da yake ji a jikinsa na raɗaɗin dukan da yake ji a jikinsa, ba dai kuka da hawaye ba. Abin da ke sa a yi kuka da hawaye baƙin ciki da kuma farin ciki. Wannan hawayen nawa baƙin ciki ne ya yi min yawa har na rasa inda zan sa rayuwata." Aƙalla sai da Yeshuwa ta shafe shekara ɗaya zaman jiran Sani ya raka ta Kano ta ga ɗanta. Yana mata yawo da hankali, kullum tana bin sa tana roƙonsa ya taimaka mata kada baƙin ciki ya kashe ta. Ya yi mata banza ya shiga harkokinsa. Abin baƙin ciki wata rana sai shafawa ta yi ta ji an ce ya koma Kano, amma dai ya bar mata sallahu zai je ya ga Abdallah. Ta yi kukan da ya ishe ta, ta ce, "Wataƙila ba ni da rabon ganawa ne da wannan yaro, shi ya sa Sani ya tafi ya bar ni. In ban da haka meye dalilinsa na ƙin tafiya da ni?" A kan wannan tunani ta kasa ci gaba da zama ta ɗauko ‘yarta ta dawo Kano. Gurin zama ya gagare ta, sai kwana a tasha suna bara in dai za su samu abinci. Wani in ya ganta sai ya ce ba ta da hankali. Tunanin inda za ta ga Sani ya nuna mata gidan da Abdallah yake ya lalata mata tunaninta, ta zamo kamar wadda ta zautu. In ta ga mai kama da Sanin sai ta ƙura masa ido har sai mutum ya tsargu ya yi ta kansa. Ƙarfe 4n yamma za mu iya kiran lokacin Najib ya fito daga wanka, yana ɗaure da tawul iya ƙugunsa. Matashi ɗan shekara 18, kai ka ce ya yi 25. Saboda girman jikinsa wanda yake samuwa a dalilin hutu da jin daɗi irin nasu na masu kuɗi. Najib kyakkyawan matashi ne ta shigar jikinsa, ma'ana mallake irin ƙirar da namiji in ya mallaka ake ce masa kyakkyawa. Ba a damu ba in dai dogo ne mai ‘yar ƙiba kaɗan da sauran abubuwan da in an kalla za a ga kyansa. Shi kenan. Baƙi ne sosai, amma da yake akwai wadata ana shafa abubuwan da ke gyara fata, ƙyalli za ka ga yana yi. Fatar nan ta goge ta yi kyau. Najib mutum ne mai sauƙin kai da haƙuri, ko ta yanayinsa ma za ka gane haka. Wannan shekarar ya kammala karatunsa na sakandare, zai tafi ƙasar waje karatun jami'a. Ɗan uwansa Abdallah na kwance kan gado ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Tsiran shekara 2 ne tsakaninsu, shi ma ka iya cewa ya fi shekaru 20, duk da cewa duka-duka shekarunsa 16. Shi wannan yadda ka san shi ya yi kansa saboda kyau. Wasu tsammani suke Balarabe ne, yanayin jikinsa da komai irin na Larabawa ne. Duk da cewa ba fari ba ne can, wankan tarwaɗa ne mai haske sosai. Ko ina a jikin Abdallah gashi ne a kwance, duk ba a nan wasu ke ganin kyansa ba. A idanun sirrin kyansa ya tattara da haɗuwarsa. Allah ya ba shi irin idanun da tura kan cewa sexy eyes. Zai wahala mace ta iya tsayawa tana kallonsa ido cikin ido, da idanunsa suke hukunta ɗiya mace, ba za ta iya musu gaddama ba. A shekarar da ta wuce suka je aikin hajji, sai shi Abdallah ya saka farin haƙorin Makka a bakinsa, da yake yana da jerarrun haƙora masu kyau. In ya yi dariya sai ka ga kamar shi ya fi kowa kyau da dariyar. Ko shakka babu Abdallah kyakkyawa ne ajin farko a cikin kyawawan maza. Matsalarsa shine miskilanci. Ko kusa bai da son magana. In ya fahimci mutum ya fiye surutu sai ma ya janye jikinsa daga gare shi. Shi ya sa ko a makaranta bai da abokai da yawa. Ya fi son ya zauna shi kaɗai, shi da amininsa ɗan uwansa Najib. Sai da shi yake jin daɗin hira, sai kuma abbansu. Yanzu ma da yake kwance kallon Najib ɗin kawai yake. Har ya zauna ya ja wasu hotuna yana dubawa. Ya miƙe zaune ya ce, "Haba Najib, ka san in muka wuce ƙarfe 5 ba mu je mun samu Abba a garin nan ba.
Faɗa zai mana. Ka fito daga wankan ka shirya mana. Yaya za ka zauna kana wani kallon hoto? Gashi kai in ka fara kwalliya kamar mace kake, sai ka daɗe baka gama ba. Najib ya harare shi ya ce, kai kar ka dame ni, in kana son in shirya da wuri ka je ka karɓo min abinci a gurin mama. In baka karɓo ba, in ma na gama shiryawa sai na shiga cikin gida na ci abinci, don ba zan tafi da yunwa ba. Abdallah ya galla masa harara ya tashi ya fita. Najib ya ce, oho dai dole sai ka je. Ƙananan kaya ne a jikinsa, sun masa kyau ba na wasa ba. Ya iske mama da mami a falon maman suna hira ya ce, mama wai ki ba Najib abincinsa. Ta yi masa wani irin kallo ta ce, dama ba ku tafi ba Abdallah, kun san abbanku yanzu yana jiran ku, kun fi son ya yi ta faɗa ko? Mami ta ce, ni ba ma wannan ba mama, dubi kayan da ya sa, shi ma Najib ɗin su zai sa. Za ku shiga cikin manyan mutane ai sai ku sa manyan kaya, ku sa hula. Ku dai kun mai da kanku kamar 'ya'yan Turawa kullum cikin ƙananan kaya. Najib ya shigo shi ma ya tsoke. Mami ta ce, af, kin gani ko? Kun yi kyau kam amma Abba zai muku faɗa. Najib ya ce, ina nan ina jiran ka ka kawo min abinci ka tsaya a nan, idan mun je kuma sai ka ce wa Abba ni ne ban shirya da wuri ba. Mama ta harare shi ta ce, kai dai ka fiye takurawa Abdallah da mita don ka ga baya son magana. Ɗauki abincin ka ci ku tafi, in ya yi muku faɗan ƙananan kayan ko kuka sani. Bayan ya ci suka fita, mama ta dubi mami ta ce, ina jin ranar da Najib zai tafi Malaysia karatun nan, an ɗauka zai damu sosai. Na ce Abba ya fidda shi daga sakandare ɗin nan, a haɗa masa takardu masu kyau, a biya su tafi Malaysia tare. Ba na son damuwar yaron nan. Kana ganin wancan satin da Abba ya tafi da Najib Abuja suka kwana biyu ba a je da shi ba, a cikin damuwa kullum yake wuni a gidan nan. Don kawai Najib baya nan. Ina ga in ya tafi Malaysia, tafiyar da za a ɗauke shi shekara 4. Mami ta ce lallai kam zai damu, shi ma Najib ɗin damuwar zai shiga. Sun saba da juna, suna matuƙar son juna. Mama ta ce, kin san in aka ce ɗan amana ne kuma maraya sai a hankali. Ko ƙaƙa bana son in ga Abdallah a damuwa. Sau dubu gara in ga Najib a cikin damuwa. Najib ne ke jan motar, Abdallah yana gefensa a zaune. Sun tsaya a wata danja sai ga wata yarinya ƙarama da bata wuce shekara 7 ba. Ta tsallako titi da gudu ta tsaya jikin motarsa tana cewa, bayan Allah ku taimaka mana da abin da za mu ci abinci saboda girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yunwa muke ji. Abdallah ya zuba mata ido ya ce, ke ina babarki? Ta nuna masa ɗaya tsallaken ta ce, kwanciya ta yi a can ba ta da lafiya. Sai ya zaro kuɗi a aljihunsa ya ce, to yi maza ki tsallaka ki kai mata ta sayi magani, ki daina shigowa tsakanin motoci haka, kada mota ta taka ki. Ta durƙusa ta ce, Allah ya biya, Allah ya karɓa, Allah ya kai gaban annabi. Har ya tsallaka yana kallon ta cike da tausayi, yarinya kyakkyawa da ita haka tana bara. Ko wannan da za ta samu hutu, da an yi kallon kyau. Aka ba su hannu, Najib ya fisgi mota da gudu ya wuce. Suka isa inda abbansu ke jiransu. Za a yi bikin ne da 'ya'yansu maza manya. Harka ce ta masu kuɗi, kowanne ɗa ɗan gata ne a gurin kuma abin kallo ne. Sai ƙarfe 10 dare aka tashi. An kashe kuɗi ba na wasa ba a gurin. Abincin da aka ci ma kaɗai, motoci masu tsada kuwa a gurin kamar nan ne kamfanin motoci gaba ɗaya. Abdallah ya yi tagumi yana kallon yadda ake watsar da naira kamar ba wahala ake neman sa ba. Tunanin yarinyar da ya gani 'yar shekara kaɗan-kaɗan a duniya tana bara saboda masifar talauci, ga wasu suna abin da suka ga dama da kuɗi. Har suka dawo gida tunanin da yake damunsa kenan. Shi kam ya san nan ba gidan iyayensa ba ne, yana sane da lokacin da suka zo gidan da lokacin da mahaifinsa ya rasu. An riƙe shi amana a gidan. Gatan da mama ke masa da kulawar da take bashi ko 'ya'yan cikinta ba ta bawa haka, saboda sanin darajar amana. Wannan dalili ne yasa yake matuƙar tausayawa wanda yake garari a titi, bai da gurin zama, yana barar abin da zai ci, don su ma a haka suka shigo Kano, ba su san inda za su ba. Allah ya haɗa su da bayin Allah da suka maida su mutane, suka taimake su, ba don kowa ba sai don Allah.